Dara fa.
Jam'iyyar ADC na nan, waɗanda ana kallon cewar kuma tana ɗauke da waɗanda jirgi ne wanda kamar yadda suke magana jirgin Annabi Nuhu. Kana kallon cewar jam'iyyar ADC ba za ta karɓi madafin iko a ƙasa da jihar Kano ba?
To ai ka san a matsayinmu na wanda muka san shi mafarauta suna cewa wanda yake mai dawa sosai shi yake naɗa kan sarki a daji, ba wai baki ba ne. A zo ba an take wasan ba, muna jira Allah ya kawo su. Mu dai nasara ai ba a dai magana, Allah ya ba mu.
Akwai 'yan dangwale waɗanda sun ce suna ji a jika. Kana kallon cewar za su gamsu da wannan tafiya taku?
To ai ita dama gamsuwa yanzu da aka yi taron nan baka ga 'yan dangwalen sun cika nan gurin ba. A in ka ga ogan ɓohi ne shugaban 'yan dangwale, in ka ganni ni ne shugaban matasa, in ka ganni ni ne shugaban tsofaffi da dattijai. Kuma abin da ya sa suke bin mu, sun san in muka samu za su samu. In Allah ya so ya da mu duk inda muka shiga nasara ce. Kuma mun Allah ya taimake mu mun samu balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kawai dai zan yi amfani da wannan dama ne na ƙara masa addu'a, dukkanin ƙudure-ƙudurensa da buƙatunsa na alkhairi da ya sa gaba, Allah ya masa jan gora, musamman ma akan lafiya da ba mata jari da ilimi da kai ƙannenmu da 'ya'yanmu karatu ko ta ina da gyara mana Kano kamar Dubai. Muna masa addu'a, Allah ya mana jan gora, Allah ya masa jan gora. Dukkanin wanda suke kama wata kutun gwila akan harkar gwamnatinsa, idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, Allah kuma ya ɗora mu akan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkanin roman da ya fi a gwamnatinsa ya ta kwararowa ƙaramar hukumar Nasarawa. Jama'a, salamu alaikum.